Barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. To, kasancewa yanzu ana ta magana 25, 25 ga watan August, inda ainihin masu yin Pi a duniya gaba ɗaya za su sha shagalinsu, ainihin su gasa kumba, a shiga kasuwanni a yi sayayya. To, sai ga 25 ya zo ba yadda ake tunani ba. Ba wai a ce ba kuma za mu ce abin bai yiwu ba ne, a'a, ya yiwu, amma dai ba yadda ake tunani ba. Ganin haka ne muka gayyato ɗaya daga cikin masana akan harkar Pi domin ya yi mana bayanin me ya faru ne ga wannan 25 ɗin ga ainihin watan August, bayan kowa ya riga ya shirya tsaf domin a fara ainihin cinikayya a ƙasashen duniya. Sai dai muka ji wani ɓangare ne na duniya suke, wayansu kuma kamar dai ba a yi dai kamar ba a yi yadda ake tunani ba. Malam Sadiq, ko kuma in ce Abubakar Sadiq, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
To, masha Allah. Ka ji tambayan da na yi dangane da yadda aka sa rai 25 ga wannan watan August, duk wani pioneer na duniya zai ji daɗi saboda a ranar ne ake tunanin za a ɗan fara hada. To, sai kuma wani abu ya bullo. Me ya faru?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Pi Chain Mall sun gama tsarurrukan su akan za su fara transaction na Pi a cikin farfajiyar kasuwarsu, wanda duk wanda yake ta'ammali da Pi zai yi cinikayya a ciki. So suna kan wannan development ɗin, sai aka samu waɗanda suka yi musu kutse, suka lalata software na asalin shi Pi Chain Mall ɗin. So sun samu barazanar haka ne a ranar Juma'a da daddare. A ranar Juma'a da daddare suka samu wannan matsalar. Hakan ya jawo musu cewa dole su dakatar da dukkan wani abu da suke yi, saboda wanda suka yi musu kutsen sun yi ne saboda duk transaction ɗin da za a yi da ba su sani ba, duk cinikayyan da za a yi da ba su sani ba, to zai kasance kana sa Pi ɗinka a cikin asusun waɗancan scammers ɗin ne. So hakan ya sa sun dakatar da komai, ya sa suka ce to ya kamata su ƙara gyara saboda abin yana buƙatar tsaro matuƙa. So a wannan lokacin ne suka samu goyon baya da gudunmawa daga kamfanin Huawei. Su ma sun zo da masanarsu na harkar software, wanda ya kasance sun ba su gudunmawan da za su sa ma wannan Pi Chain Mall ɗin tsaro. So hakan ya janyo cewa suka ƙara ce ma mutane su ba su taƙin lokaci, aƙalla kwana 2, ranar Saturday komai zai kana. So kuma cikin hukuncin Allah, dukan abin da ya kasance an yi hacking ne, kuma aka ce an yi hacking ɗin, akwai harkan da ake yin hacking wanda sai an fara turo virus ya zo ya lalata na'urorin da za su kasance suna da recording, sannan mutum ya iya shiga. So an yi musu wannan ɓannan, sannan kuma an lalata software system su na Pi Chain Mall. So yanzu sun ƙara ɗagawa, sun ƙara ba mutane haƙuri, za a ɗan ba su lokaci su gama, duba da yanayin yadda 'yan masu kasuwanni suke tururuwa wajen za su ɗora kayayyakinsu a kan Pi Chain Mall. Daga 1,000 yanzu akalla an samu sama da merchant, that is 'yan kasuwa mutum 3,600. So hakan ya ƙara sa musu su ɗan yi jinkiri, su ƙara gyara, su duba ya za su yi yadda za su faranta ma kowa rai a duniya. Kuma cross border transaction, cinikayyan ƙasa da ƙasa, sun ce mutane su ɗan yi haƙuri tukunna.
Ma'ana cinikayyan ƙasa da
So suke asalin shi ecosystem ɗin ya ƙara ƙarfi a tsakanin kasuwancin da za a yi. Kuma sun tabbatar da cewa za su yi kasuwanci ne akan global consensus na dala 314,159. So gaskiya 'yan kasuwan da suka yarda za su karɓi Pi a matsayin wannan farashin su suka fi yawa ma yanzu a Pi Chain Mall. So mutane muna ƙara ba su haƙuri, waɗanda muke tare da su, su yi haƙuri su ɗan jira nan da wata mai zuwa. Dukan abin da ya kasance ya fito da sahihanci za mu sanar ma da mutane Kowa zai iya yin transaction, zai iya yin kasuwanci a ciki. So
To amma duk da haka, Sadiq, ban taɓa numfashinka ba, kamar da na gabatar ne, muna gani a social media, internet da sauransu, wasu ƙasashe fa suna kasuwancin nan.
Eh, ranka ya daɗe, suna yi. Kuma abin da yasa suke wannan kasuwancin, su sun san menene shi wannan digital currency ɗin. Na farko, suna da ilimin shi. Na biyu, suna yi ma shugabanninsu na ilimi biyayya. Na uku, sun tabbatar da kuɗi ne, saboda a tarihin kuɗi a baya, shi yasa suka kira shi barter ai. A tarihin kuɗi a baya da kun sani, trade by barter ake cewa, ka bani gishiri ne in baka manda. So ya kasance yanzu duniyar development ɗinta yana juyawa ne saboda zamani, ci gaba yana ƙara matsowa, zamani ne yake taddar da zamani. Shi yasa ake so a fita daga wannan kuɗin na takarda, shine suke kiran shi traditional money. So yanzu suna kiran shi traditional money, suna so a koma kan harkan kuɗin yanar gizo. Wasu su kira shi electrical money, wasu su ce mai digital, wasu su ce mai cryptocurrency. So duka zai ɗauka. So sun samu wannan ilimin a hannun mutane, kuma sun yarda da za su amfanar da wannan abin ya zama kuɗi, kuma sun yarda kuɗi ne. Shi yasa suke cinikayya tsakaninsu. Duba da zaka ga cewa mu 'yan kasuwanmu har yanzu ba su fahimci abin ba, ba su da ilimi akan abin, sannan har yanzu ƙaryata abin suke yi. Shi yasa muke samun matsala a wajen bartering, irin a wajen karɓan kuɗin na Pi Network da zai kasance an yi cinikayya tsakanin.
Yanzu ba ka ganin Wannan zai kawo, musamman ma a tunda muna Najeriya ne, ba ka ganin zai kawo ci baya ga ainihin Najeriya, bayan gashi muna ganin sauran ƙasashen duniya suna ta yin harkoki da Pi ɗin nan, suna siye-siye da makamantansu? Ko wani ma bidiyo da na gani, ina jin wani gida ne aka ce an da Allah kun manta mana recording ne. Bayan muna gani a social media wani gida haka gashi nan an ce kamar estate ne aka gina, yan Pi za su siya ne ko kuma ko nasu ne ma makamantansu.
Eh, wannan bidiyon da ka gani China ne. Sun riga sun yarda, suna da masu kuɗinsu, 'yan kasuwansu, su kirkire-kirkiren da suke da shi. Dukkan abin da ka sani ana yi a duniya, China tana yi. So industrialization revolution suna da shi, suna da productivity na kaya na yau da kullum. So sun yarda da Pi ɗin, kuma sun gamsu cewa kuɗi ne. Shi yasa suka gina waɗannan estate ɗin. Kawai za ka je ne a matsayinka na pioneer ka ba su Pi ɗinka, in siya za ka yi, in haya za ka kama, duk sun yarda. Kuma sun yarda cewa in siya za ka yi, za su baka Pi. Sun san adadin Pi ɗin na gidan, ka siya a baka takardu da komai. In haya ne, sun yarda. So ita Najeriya ƙasa cewar da mutanen da suke cikinta za su yi da sun sani nan da ɗan wani ƙanƙanin lokaci, wanda harkan kasuwanci Bature yana kiran shi da cewa get rich ne or die trying, ka yi ne ko ka mutu wajen nema. Da sun yarda da cewa abun kuɗi ne, to su za su fara cin riba, saboda za su yi sacrificing ne cewa yes, mun yarda wannan abun kuɗi ne, to bari mu fara ba da kayan.